Gwamnatin Kano za ta hukunta Umar UK akan kalaman da ya wa Hisba. Da alama ana gaf da ruguje masana'antar Kannywood. To a nan dai an yi abin da Bahaushe ke cewa ƙilu ta ja bau, domin kuwa fitaccen mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, Umar UK, mai kamfanin UK Entertainment, yana gab da girbar abin da ya shuka dangane da wasu munanan kalamai da ya yi akan hukumar Hisba da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. Umar UK dai, idan za ku iya tunawa, shi ne wanda ya fito a fusace ya aika wa hukumar Hisba zazzafan saƙo. Wani saƙon nashi ma ya tsallaka har zuwa kan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, inda UK ya magana akan gayyatar da Hisba ta yi musu a matsayinsu na 'yan Kannywood. UK dai a cikin saƙon nasa ya fito ne a yanayin cin magani, yana ta haɗa rai, yana kuma cewa babu wanda ya isa ya musu irin wannan gayyata ta titi, ko Hisba ko ba Hisba ba, babu wanda ya isa. Har ya ƙara da cewa ko gwamna ne bai isa ya musu irin wannan gayyata ba, saboda su mutane ne masu daraja da mutunci, ba kamar 'yan TikTok ba. To Umar UK dai da alama ya tsokano tsuliyar dodo, domin ko gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin ladabtar da shi akan wannan magana da ya yi. Kafin ku ji hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta yanke a kansa, ga ɗan kaɗan daga abin da ya faɗa da ya janyo masa wannan matsala.
Babu wani mutum da ya isa wallahi, ko gwamna ne shi, da zai gayyace mu a titi ya ce wai yana kiran mu mu zo a yi wani abu. Ba abin da ya dame mu, ko Hizba ko ba Hizba ba. Mu kamfani ne da ni, ina biyan tax, ina da ma'aikata, ina da komai daidai. So ba kuma wani wanda ya isa ya zo ya ce wai iya gayyata ta a titi. Ba zai yiwu ba wallahi, babu shi.
To tun dai lokacin da Umar UK ya yi wannan magana, an mayar masa da martani iri daban-daban akan maganar tasa. Amma yanzu kat magana ta ƙare, gwamnatin ma da kanta ta shigo ciki ta mayar da martani, inda mai taimakawa gwamna na musamman a fannin kafafen watsa labarai, wato Alhaji Sagagi, ya yi magana da kakkausar murya zuwa ga Umar UK ga abin da yake cewa.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni babban Alhaji Sagagi, babban mataimaki ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf akan kafafen yada labarai a wannan jiha tamu mai albarka. Na ji hukumar Hizba ta kirawo wasu shugabanni, daraktoci masu harkar fina-finai. Wani daga ciki ya yi magana wacce maganan nan ban ji daɗinta ba. An kirawo ku domin ku je hukumar Hizba, ba ku san dalili da aka yi wannan kira ba. Hukuma tana da dama da hurumi da ta kirawo mutum ko a rubuce ko da baki ta ce tana neman sa. Amma kalma ya kamata ka faɗa mai daɗi. Kai da ka shigo social media kake maganan nan kana cewa ko gwamna ba ka san gwamna ba. Da sai ka ce da hukumar Hizba, ku kamfani ne kuma kuna nema a baku a rubuce, sai ku zo ku ji bayanin da Hizba za ta yi. Amma a bayaninka kana cin magani, kana nunawa kai isasshe ne, kana cewa ba hukumar Hizba ba, ko mai girma gwamna bai isa ya kirawo ku ba in ba takarda. Hawa ne kai baka isa ba wallahi. Ina so tabbatar maka da cewa, kuma tabbatarwa da hukumar Hizba a ƙarƙashin Malam Ibrahim Daurawa, ka sake ba da umarni ka kirawo wannan bawan Allah da ya wannan magana, domin raini ne. Kuma an ma ba ku kira shi ba, mu za mu kirawo shi, dole zai zo, gwamnati za ta kirawo shi, babu takardar zai zo. Idan aka ƙyale shi, to na baya ma yi za su yi, saboda raini ne ga gwamnati. Da haka ba za mu saurara maka ba. Mu da muke taimakawa gwamna, mu za mu kira ka babu takarda. Idan hukumar Hizba ba ta kira ka ba, sai mun nuna maka ƙarfin gwamnati, babu takarda za ta kira ka. Wani idan yana zaton zai yi ma, to shi ma muna jiransa. Duk mutumin da yake so ya kawo raini ga gwamnatin jihar Kano, to mu daidai muke da shi, babu wanda za mu saurarawa. Hukumar Hizba, ki kirawo shi, ki neme shi ba takarda ya zo ɗin. Idan hukumar Hizba ba ta ba, mu za mu neme ka ka zo ba takarda. Dole mu nuna maka ƙarfin gwamnati, domin na baya su ma su yi kwaikwayo ga irin abin da gwamnati take yi na alheri, kuma na baya su tabbatar an ɗau mataki kai a kanka, domin duk wanda yake zato zai yi, To ga fili ga mai doki.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata wuta ta kunno kai ta danno kai a masana'antar Kannywood, wanda idan ba a samu an kashe wannan wuta ba, Allah ne kaɗai san abin da zai faru a nan gaba a masana'antar. Wannan dai balahira ta faru ne tun bayan da hukumar Hisba ta gama tattaunawa da 'yan Kannywood ɗin, wanda a cikin tattaunawar ɗaya daga cikin 'yan Kannywood wanda jarumi ne kuma mawaƙi ne, mai suna Abdullahi Amdaz, wanda aka fi sani da Excellency a cikin shirin Labarina, ya ɓallo wata gagarumar magana, wadda ita ce ma ta sa ake ganin tabbas Kannywood tana gab da rugujewa, in dai har ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Abdullahi Amdaz dai a cikin wannan ɓallo ruwa da ya yi, ya ce a cikin 'yan Kannywood akwai waɗanda ba su da aiki sai tallata karuwanci, wato wanda ake samun mace a haɗa ta da wani namijin domin su yi zina. Daga nan shi kuma ya sallame ta, sannan ya sallami wanda ya haɗa sun, wanda a wata kalmar ake cewa kawalci, ma'ana haɗa namiji da mace domin su yi zina. Amdaz ya ƙara da cewa a cikin 'yan Kannywood akwai waɗanda ba su da aiki sai haɗa namiji da namiji, wanda a turanci ake cewa homosexual, ma'ana namiji ya kwanta ya iskanci da namiji ɗan uwansa, wa iyazu billah. To Amdaz ya ce a cikin 'yan Kannywood akwai masu haɗa wannan mummunan aikin kuma an sani, ba wai ɓoyayyen al'amari ba ne a cewar Amdaz. Abdullahi Amdaz dai ya ce wannan ita ce tsantsar gaskiya da take faruwa a Kannywood kuma dole ne sai ya faɗa, sai da duk abin da za a yi masa a yi masa.
Wannan ita ce gaskiya. Akwai masu promoting ɗin karuwanci, wannan an sani, kamar yadda suke a cikin al'umma akwai su a cikin mu. Akwai masu promoting homosexuality, akwai su a cikin mu, an sani. Akwai masu promoting kowane irin abu ne, an riga an sani. Amma wani irin yaƙi ne wannan? Albashi yanzu ni nake magana a nan gurin. In sha maka Allahu, na riga na san wannan magana da da yawa daga cikin yan fim yau watan da gaba da ni ya kama da yawa daga cikin jarumai na fim da daraktoci, watan cire na a cikin ayyukansu ya kama da yawa daga ciki, watan cin mutunci da ɗora hotuna na a tozarta na a nemo laifuka na a bayyana a duniya ya kama. Amma ku sani shi ni abin da na imani da shi shine akwai abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa alqur'ani, sanda sahabbai suka zo ana za su kashe ku, za su yi kaza, za su yi kaza, inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fa zadatuhum imana. A duk lokacin da na faɗi gaskiya ina samun wani confidence a rayuwata na cewa na sauke nauyi ɗaya daga cikin abin da Allah ya dora. Kuma wannan ni dama maksud wannan shine yana daga cikin abin da ni ya kawo da cikin fim.
Fitaccen mai wallafe-wallafe a shafukan sadarwa na zamani wato Datti Assalafiy ya wallafa rubutu akan shafinsa na Facebook akan wannan magana, ga kuma abin da ya fara cewa: Karuwanci ko shirin fim. Na ga kalaman da wani ɗan fim kuma mawaƙi ya yi akan abokan sana'arsa cewa ya san daraktocin da suke ba da umarni wa mata su yi shigar banza saboda wasu manyan 'yan siyasa su gani. Wato daraktocin sana'ar kawalanci suke yi, suna tallata mata ga fasikai domin su samu kuɗi. Datti Assalafiy ya ci gaba da cewa, ba shakka abin da mutumin nan ya faɗa gaskiya ne. Idan kana alaƙa da manyan 'yan siyasa fasikai masu neman mata, za ka fi saurin fahimtar abin da yake nufi. Manyan 'yan siyasar yawancinsu suna da lambar wayoyin matan fim da suke lalata. Mafi akasarin 'yan matan yanzu da suke shiga fim, ba shirin fim ɗin ne yake kai su masana'antar shirya fina-finan ba, tallan kansu ga 'yan siyasa ne yake kai su, su zama artificial karuwai. Wato dai Datti yana nufin artificial karuwai, irin karuwan da suke rayuwa kamar ba karuwai ba, waɗanda suke a zahiri kamar matan kirki, amma kuma a baɗini ko kuma ta bayan fage karuwai ne. Datti Assalafiy a cikin rubutun nasa ya ci gaba da kora jawabi da cewa babban burinsu kuma shine su ja ra'ayin babban ɗan siyasa ko babban basarake ko wani babban attajiri ya kwanta da su, su ɗana masa tarko, su mallaki bidiyo ko hoton tsiraicinsa domin su mayar da shi ATM machine, wato su yi ta karɓar kuɗi a gurinsa babu ƙauƙautawa. Haka waɗannan artificial karuwai 'yan fim suke yi a halin yanzu. Yau a masana'antar fim, idan 'yar fim ba ta karuwanci ba za ta yi kuɗi ko tashe ba. Idan ɗan fim baya kawalci ko luwaɗi ba zai yi kuɗi ba. Ƙazamin rayuwa ake a masana'antar, amma duk da haka akwai nagari a cikinsu waɗanda suke kiyayewa, cewar Datti Assalafiy. Shi yasa za ku ga akwai mata da maza wanda sun fi shekara 20 suna fim, amma rana ɗaya wata yarinya za ta shiga fim, kafin shekara ta yi ƙazamin kuɗi, wanda a zahiri fim ɗin ba kuɗi yake kawowa ba. In ji Malam Datti Assalafiy.
Daga ƙarshe Datta Asalafi ya ƙarƙare wallafar tasa da addu'a, inda yake cewa, muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrinsu, ya shiryar da masu rabo a cikinsu, ya rusa masana'antar fim ɗin. To a zahirin gaskiya dai, idan har gwamnati ta yi bincike kuma ta tabbatar da wannan badakaloli da ake zakulowa a cikin masana'antar Kannywood, to abin da zai biyo baya ba ƙarami ba ne, wanda har yasa wasu suke tunanin gwamnati za ta iya rushe masana'antar fim ɗin ma gaba ɗaya.